Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na mai sauraro na. A yau ma ga ɗauke da wani katafaren gida mai tarin albarka cikin ƙwaryar birnin Kanon mu ta Dabo, garin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin wannan unguwa ta mu ta Hotoro Endo da ɗan uwana nan layin gidan Alaramma Mai Allo, cikin wannan rukunin gidaje masu tarin albarka ɗan uwana. Ka gansu ɗan uwana, wanda na tabbata ɗan uwa kai gidan ka ce masha Allah tabarakallah ƙwarai. Ko ina na sanan fararen maƙota ne, ga makarantu na zamani na boko, ga makarantu na addini kuma masha Allah tabarakallah. Kaga rukunin gidajen kenan ɗan uwana, sai ma dai ka zo ka gani da idanunka tukunna abin da nake faɗa akan harkar ilimi ɗan uwana. Sannan ɗan uwana, wannan shine gidan da nake baka labari, ka gan shi ɗan uwana, ɗauke yake daga gurin katafaren parking ɗin mota ɗan uwana. Ga kuma ɗakuna tafka tafka ɗan uwana, ga kuma rijiya da ruwa, ga wuta a unguwar, ga security ɗan uwana. Kaga wannan shine gidan ɗan uwana, ka gan shi ko? Masha Allah tabarakar rahman. Ka gan shi ɗan uwana. Sannan kuma ga rijiya na gaya maka da ruwa, za a iya ɗora tanki a sama ɗan uwana, kama daga sararin samaniyarsa zuwa ƙasansa ɗan uwana, ba a yi masa fa zubin wasa ba ɗan uwana. Ka gan shi ko ɗan uwana? Sannan idan ne haka ɗan uwana, ga ɗakin farko ɗan uwana, kaga ɗakin farko ɗan uwana. Sannan ga kuma rijiyar da ruwa ɗan uwana. Sannan in haka kuma ga ban ɗakin farko public na kowa da kowa ɗan uwana, za a iya mata wiring a kai ruwa sama ko ina, ban ɗaki, kicin, ko ina ɗan uwana. Kaga ban ɗakin farko kenan ɗan uwana, ka gan shi ko? Masha Allah tabarakallah. Kaga ban ɗakin farko. Sannan idan na ja da baya ɗan uwana, zan baka ainihin ɗakin farko kenan bayan ban ɗaki ɗan uwana. Kaga ɗakin farko gurin masaukin baƙi ko kuma samari ga wanda Allah ya huwace wa su ɗan uwana cikin hukuncin Allah. Kaga dai gidan kenan ke jijjiyawa a cikin sa, ka gan shi ko ɗan uwana? Wannan shine ɗakin farko ɗan uwana, ka gan shi? Sai dai a mun afuwa saboda idan yanayin dauɗa ko in ce ƙura da ɗan yi rashin shara ko wanki ɗan uwana. Amma wannan shine ɗakin farko, kaga sararin samaniyarsa ɗan uwana, ka gan shi ko ɗan uwana? Kaga sararin samaniyarsa, ka gan shi ɗan uwana? Wanda yake cewa guri dai ba a masa zubin wasa ba, gani zaka ce masha Allah tabarakar rahman. Sannan idan na ja da baya ɗan uwana, zan baka ainihin kicin da kuma falo da ɗakuna tafka tafka ɗan uwana a cikin su. Haka idan ne haka ɗan uwana, zan baka ainihin kicin ɗin kenan. Ka kicin ɗin bayan ƙofar falon, ka gan su ko? Wannan shine kicin ɗin ɗan uwana, ka gan shi ko? Masha Allah tabarakar rahman. Kaga ainihin kicin ɗin kenan ɗan uwana. Wannan kicin ka ɗan uwa, guri fa ba a yi masa zubin wasa ba, illa kawai a share a wanke ɗan uwana, a zuba kaya kuma insha Allah a kwanta lafiya, a tashi lafiya insha Allah ta'ala. Sannan ɗan uwana, idan ne haka ɗan uwana, zan baka ainihin ƙofar shiga falon kenan ɗan uwana, ka ganta? Masha Allah tabarakallah. Kaga ƙofar shiga falon kenan, ka gan su ko? Sannan kuma ga katafaren ɗakin da nake gaya maka guda biyu a cikin falon, ga kuma ɗaki na uku can a waje wanda na fara nuna maka ɗan uwana. Sannan idan ne haka ɗan uwana, zan maka ainihin katafaren falon nake baka labari ɗan uwana, ka gan shi ko? Masha Allah tabarakallah. Sannan ga sararin samaniyansa, kaga sararin samaniyansa ɗan uwana, ka gan shi ko? Wurin kici maka ɗan uwa fa ba a yi masa zubin wasa ba, ka gan shi ɗan uwana. Sannan idan ne haka ɗan uwana, ga ainihin ɗakunan ɗaya bayan ɗaya. A yayin da mai gudun yake China buƙatar naira miliyan 3 ne da dubu 500 ɗan uwana, ga wanda Allah ya huwace, amma da yau za zauna ɗan sasanta ɗan uwana. Mai neman ƙarin bayani kuma sai tuntuɓe ma kan lambobi kamar haka: 07067333411 ɗan uwana. Ita ce lamba wanda za a iya tuntuɓe ma kan wannan guri mai tarin albarka cikin hukuncin Allah ɗan uwana. Allah ya kame rabo da gaggawa, Allah ya tabbatar da alkhairi. Sannan idan ya ka ɗan uwana, zan baka ɗaki na biyu kuma a gurguje ɗan uwana. Kaga ɗaki na biyu, wani katafare, wani dan ƙarere, wani jabgarere ɗan uwana, ka gan shi ko? Sannan kuma da ban ɗakin sa shi ma fa a ciki ɗan uwana. Kaga ainihin sararin samaniyan sa shi ma. Kaga ban ɗakin sa shi kuma ɗan uwana, kaga ban ɗakin sa, kaga ban ɗakin wannan ɗakin, ka gan shi ko? Masha Allah tabarakallah. Ka gan shi ko ɗan uwana? Ce maka komai fa ya ji a wannan guri mai tarin albarka. Kaga ban ɗakin sa ɗan uwana. Sannan idan na ja da baya ɗan uwana, zan baka ainihin ɗaki na uku kenan cikin hukuncin Allah bi na a hankali ɗan uwana insha Allah ta'ala. Kaga wannan shine ainihin ɗaki na uku. Kaga ɗaki na uku ɗan uwana, ka gan shi ko? Ga dai sunan guda biyu a jere. To ga ɗaki na uku kuma a cikin wannan guri. Na ce maka kuma mai guri na buƙatar naira miliyan 3 ne da dubu 500 ga wanda Allah ya huwace wa ɗan uwana. Illa dai na ce maka a share, a wanke, a zuba kaya, a kwana lafiya, a tashi lafiya insha Allah ta'ala. Sannan kuma ga sararin samaniyansa, kaga sararin samaniyansa, masha Allah tabarakar rahman, ka gan shi ko? Sannan ina ɗan ja da baya zan baka kuma ainihin ventilation kenan, ɗan gurin wanke wanke ɗan uwana, ka gan shi bayan kicin nan kuma wajen ɗan wanke wanke ne ɗan uwana, ko kuma gurin sa injin wanki ga wanda Allah ya huwacewa, ka gan shi ko ɗan uwana? Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya jagora, Allah ya kawo mai rabo daga ga alfarma annabi da alqur'ani, Allah kuma ya ida nufi. Amma dai wannan shine katafaren falon da kuma ɗakunansa a ciki cikin hukuncin Allah, ka gan shi ko? Masha Allah tabarakar rahman. Allah ya ida nufi ɗan uwana, Allah ya kawo mai rabo da gaggawa bijahi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.